ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، وكل مهدفة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan yammaci na Litinin, 6 ga watan Ramadan a shekara ta 1447 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 23 ga watan biyu a shekara ta 2026 miladiya. Daga masallacin Uthman ibn Affan wanda ke Banex Plaza a birnin Abuja. Yau insha Allah za mu darasi na shida. Kafin mu fara karatu muna da tambayoyi. Mai tambaya ta farko ya ce, malam, tambaya na shine menene hukuncin mafarki cikin azumi bayan sahur na mace har ka fitar da maniyi, kana da azumi ko ba ka da azumi? Mafarki baya karya azumi, domin mafarki ba aikin ɗan adam ba ne. Shi kuma Allah baya kama mutum sai akan abin da aikinsa ne. Ba ka da ikon ka ce bari in yi mafarki ko ba zan yi mafarki ba. Mafarki zuwa yake, ya fi ƙarfinka, ba kai kake kawo shi ba, kuma ba ka da ikon ka kawar da shi. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Da haka idan mutum ya yi mafarki ko da mani ya fita daga jikinsa yana azumi, abin da kawai zai yi in ya tashi shine ya yi wanka, amma azuminsa yana nan. Ya tambaya ta gaba ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ina da aboki kafiri, zan bari mu je masallaci ko zai bi ni mu je masallaci, amma ba sallah zai yi ba. Ya halatta mu ringa zuwa ko kuwa bai halatta ba? Ya halatta. In kun zo masallacin ma ba laifi ya shigo ya zauna a gefe ya jira ka. Masallacin da aka hana kafirai su shiga shine masallacin Ka'aba. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين. يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد آمهم هذا. Masallacin Ka'aba ne kafiri baya shiga yanzu, amma masallatai ko na Madina ne manzo Allah ya bar kafirai sun shiga. Akwai kiristoci wanda ake kira da Nasara Najran, group ne na kiristoci, fasto fasto suka zo za su tattauna da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da suka zo ya shigo da su masallaci, kuma ana tsaka da tattaunawar lokacin ibadar su tai suka ce za mu yi, ya ce ku tashi ku yi. To sannan manzo Allah yakan kamo kafirai a wajen yaƙi kuma ya zo ya shigo da su masallaci ya ma ɗaure su a cikin masallacin, kamar irin abin da ya faru ga Sumama ibnu Assal. Da aka shiga kafiri masallaci ba laifi ba ne ba, ko da ba sallar zai ba, matuƙar ba wata fitina ta kawo shi ba. Ya tambaya ta gaba ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Allah ya saka malam da alkhairi, amin. Ya ce, malam, ina da tambaya kamar haka. Mata ta ce muke yawan samun saɓani tsakaninmu, duk abin da ya haɗa mu sai ta gaya wa iyayenta. Na mata faɗa akan ba na so, amma ta ƙi denawa. Na rasa yadda zan yi da ita. Malam, a bani shawara. To ta malam ƙala rawi tamu ba yawa sai zafi. Shawara shine kai mata kishiya. Za ta yanzu ganin ka take a arha, ita kaɗai ce, amma idan ta san ba ita kaɗai ba ce to za ta kiyaye. Wata kakanmu tana cewa mace wuƙa ce, wata ce take wasa wata. Ka san idan mahauci yana so ya wasa wuƙa me yake yi? Sai ya haɗa wuƙa da wuƙa haka. Duk mai mace ɗaya bai mori soyayya ba. Idan kana da wata, to nan ne za ka ga kulawa.
Kuma komun kulawar da take baka a ita ɗayan, in ka ƙara mata wata ƙarawa za ta yi. Amma labarin sai wanda ya yi. To sannan ne mata nasiha ta sani babban laifi take yi. Fitar da sirrin mai gida daga gida ba ƙaramin barna ba ce. Ana iya sakin mace don wannan. Ba wai ki gaya wa naki iyayen ba, ko nasa iyayen kike gaya wa in baya so, laifi kike babba. Annabi Ibrahim ya sa Annabi Ismail ya saki matarsa saboda me? Saboda ta gaya wa shi Ibrahim ɗin sirrin Ismail. Annabi Ibrahim ya zo gidan Annabi Ismail baya nan, sai matar Annabi Ismail ta zo ta tareraye shi, ma'ana ta ba shi masauki. Sai ke tambaya ta, ina mijinki? Ta ce baya nan, ya tafi sana'a. Me sana'arsa? Sai ta ce abin nan maharbi ne, mafarauci ne. Sai ce to yaya rayuwar gidanku take? Ba ta taɓa ganinsa ba fa. To ya labarin gidan? Ta ce kaico gidan nan dai sai haƙuri, ni ma zaman haƙuri nake, ni ma zaman kaddara. Ta faɗa problem ɗin gida. Rana farko da ta ga mutum bata san shi ba. Sai Annabi Ibrahim ya girgida kai ya ce to ba komai, idan mijinki ya dawo ki ce ana gaishe shi, amma ki ce ya canja kyauran ƙofar gidansa. Da Annabi Ismail ya dawo ta ma manta. To shine sai Ismail yake tambaya ta, ba mu yi bako ba kuwa? Ta ce mun yi bako, wani farin dattijo mai kamala mai kaza mai kaza. Sai ce to ya bar miki sako? Ta ce ya bar sako. Me ya ce? Ya ce in ce maka ka canja kyauran ƙofar gidanka. Sai ce to yana nufin in sake ki. Maganan manya ce. Me laifin da ta yi? Sirrin mijinta da ta ɗauka ta gaya wa uban miji ma fa, ba wai nata uban ba. Da haka malamai suka ce bayyana sirrin mai gida yana daga cikin manya-manyan laifuffukan da namiji ke iya saken mace dan su. Da haka ya kamata ki hattara, bai kamata ba. Da tambaya ta gaba ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yayi addu'a mai kyau, ya ce Allah ya ji kan Malam Ja'far Mahmud Adam, amin. Allah ya sa ya huta, Allah ya sa aljanna ce makoma. Sai ce malam ina laifi amma tsakanina da Allah ne, dan Allah malam ina barar addu'a, ka huta lafiya. To Allah ya baka ikon denawa, kuma ka dage da yin ayyuka na ibada, suna hana ayyuka na laifi. Magabata sukan ce sallar walaha tana taimakawa wajen daina ayyukan zunubi. Da haka in baka yi sai ka dage ka rinka yi. Kuma duk addu'ar da za a yi maka in baka kama hanyar daina ba fa ba za ka iya daina ba. Idan wasu abokai kake da su miyagu da su ne suke jan ka, to sai ka rabu da su. Idan wani faragan lokaci kake samu, wani extra time ne kake da shi, a shi kake laifin, to ya kamata ka cike shi da wasu ayyukan alkhairi ko da wani abu. To haka nan in wani gari ne yake zame maka shu'umin gari, domin akwai kowa da irin shu'umancin da Allah yake jarabarsa da shi. Wani in dai ya je wani gari sai ya sha giya a garin, a nan sharrinsa yake. To da haka in ka san wani gari ne ko wasu abokai ne ko wani lokaci ne, to sai ka yi ƙoƙari ka rakice wannan, to sannan ne za ka samu damar tuba, za ka samu damar denawa. Allah ya baka iko, Allah ya ba mu ikon tuba baki ɗaya mu. Ya takarda ta gaba ya ce assalamu alaikum wa alaikum assalam. Malam, mutum zai iya umara sannan mutum zai je umara sannan zai sauka a Jidda, zai iya wanka a gida sannan ya saka kayan gida sai an isa miƙati a cikin jirgi sannan ya saka hirami? A'a, idan kai wankan harama da aikin haji ko umra, to abin da yake biyo baya kawai shine sa me hirami, ba za kuma ka sake maimaita kayan gida ba. Da haka in kana so ka ɗauki miƙatinka daga garinku ne, kamar mu mutanen Afirka ta Yamma, wanda mafi yawanci miƙatinmu yanzu a cikin ruwa yake, muna tsallake shi ne cikin ruwa. To akwai malaman da suke ganin za ka yi wanka tun daga iyakar ɗin garinku, ka sa haraminka ka shiga jirgi. In kuma ba haka ba sai ka shiga jirgin, idan lokacin sa haramin yayi sai ka shiga ban ɗakin jirgi kai wanka sai ka sa harami. In kuma ba haka ba to ka bari a sauka a Jidda. In aka sauka a Jidda to ga ban ɗakuna nan sai ka shiga kai wanka sai ka sa haraminka daga Jidda. In Makka za ka wuce direct. Amma idan Madina za ka tafi to kai haƙuri ka je Madina, in za ka fito sai ka ɗauko harama daga miƙatin mutanen Madina Wanda shine Zulhulaifa. Mai tambaya ta gaba ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Shin ƙara kafa daular musulunci da dawo da shari'a a wannan zamanin yana da kyau? Kuma da wani hanya ya kamata mu bi? Hanyar da sahabbai suka bi da annabi ita ake bi. Yau a ce maka ma kafa daular musulunci yana da kyau ko bai da kyau, har shakka kake yi? Yanzu musulmi ya kamata ya wannan tambayar? Wace hanya ake bi? Hanyar da sahabbai suka bi. Na farko, hanyar gyara kai da kai, imani na gaskiya, ba imani irin wanda muke rayuwa da shi ba yanzu, ɗan jabu. Kana sallah kana sata, kana sallah kana damfara, kana sallah kana da malamin tsubbu, kana tutiyar kai musulmi ne kana duba. Wannan imanin ba inda zai kai mu. Ba da irin wannan imanin musulunci yake tabbata ba. Ma'ana raba kafa muna bara muna karuwa baya yiwa. A yi imani na gaske. Ya ayyuhal ladhina innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Wannan shine. Allah ya ba mu iko. Kaso 95 na hukunce-hukuncen musulunci ba gwamnati ce take yi ba, ɗaiɗaikun mutane ne suke yi. Kwata-kwata abin da gwamnati za ta yi maka a dokokin musulunci bai fi kaso 5 ba. To amma 99 nan yanzu da yawan mu ba ma yi. A gidanka sa hijabin 'ya'yanka, gwamnati ce za ta zo ta ce matarka da 'ya'yanka sa hijabi? Gidanka ai sallah akan lokaci, gwamnati ce za ta sa wannan? Kasuwancinka ka ci halal ko ka ci haram, gwamnati ce za ta sa wannan? Duk ayyukanmu ne muka ƙyale. Kyautata wa makota, gwamnati ce za ta sa ka kai wannan? Riƙon amana, gwamnati ce za ta sa ka kai wannan? To meye musuluncin? Waɗannan su ne musuluncin. Da haka musulmi ne suka ƙi musulunci da kansu, ba wani ba. Shi yasa Hassanul Banna yana faɗa wata kalma mai tsada, ko shi ko Sayyid Qutb: aqimu dawlatal Islami fi qulubikum tuqam lakum ala ardikum. In kun kafa daular musulunci da gaske a zukatanku, kuka yadda ba za ku yi ha'inci ba, ba za ku yi damfara ba, za ku bauta wa Allah shi kaɗai ba shirka, to ba sai an ce shugabanninku su yi muku ba, su da kansu ma za su yi. Amma matuƙar ba ku yi ba, waye zai muku? Ba wanda zai muku. Mai tambaya ta gaba ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Allah ya ƙara daraja duniya da lahira, amin. Sai ce tambaya, mutum ne ya bar sallah wanda bai san adadi ba, menene hukunci? Zai yi ta ne bayan zai yi ta yi zai yi ta biyan sallolin ne, ko kuma zai tuba ya yi alkawari ba zai sake barin sallah ba? Na biyun shine daidai, domin na farkon ma kai a wajen ka ai ba zai yi ba, ka ce baka san adadinsu ba, to ya za ka rama abin da baka san adadinsa ba? Ballantana ra'ayi mafi rinjaye a wajen malamai shine duk mutumin da ya bar sallah da gangan, to ko ya rama Allah ba zai karɓa ba. Amma fa ya yi wa kansa da kansa rijista cikin 'yan wuta. Yanzu abin da ya rage ta tuba har Allah ya yafe masa ya fidda shi, domin ya ce fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat fa sawfa yalqawna ghayyan illa man taba wa amana wa amila salihan fa ulaika yadkhuluna aljannata wa la yuzlamuna shay'a. Da Allah ya kawo labarin annabawa tun daga wa zukur fil kitabi Ibrahim har ya zo wa zukur fil kitabi Idris innahu kana siddiqan nabiyyan wa rafa'nahu makanan aliyan ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin min dhurriyyati Adam wa mimman hamalna ma'a Nuhin wa min dhurriyyati Ibrahim wa Isra'ila wa mimman hadaina wajtabaina idza tutla alaihim ayatul rahmani kharru sujadan wa bukiya. Sai ce fa khalafa min ba'dihim. Duk bayan shuɗewar waɗannan annabawa, ‘ya'yansu da jikokinsu sai aka samu matsala, sai suka rinka wasa da sallah, wattaba'u shahawa, suka rinka bin abubuwa na sha'auce sha'aucen zuciya a madadin sallah, suna wani abin har sai lokacin sallah ya wuce. Sai Allah ya ce to fa sawfa yalqauna gayyan, da sannu za mu jefa su a wani rami cikin wutar jahannama. Abdullahi dan Abba zai ce gayyu wani kurkuku ne a cikin wutar jahannama, ita kanta jahannaman tsoronsa take saboda bala'in da ke cikinsa. To sai Allah ya ce za mu jefa su a wannan ramin, amma illa man taba, sai wanda ya tuba.
Wa amana, yayi imani, wa amila salihan, yayi aiki na ƙwarai, fa ulaika, to irin waɗannan, yadkhuluna aljannata, su kuma za mu canja list ɗinsu daga 'yan wuta mu mai da su 'yan aljanna, wala yuzlamuna shay'an, ba abin da za mu zalunce su. To a nan malamai suka ce inda za ka rama sallah, to da sai Allah ya faɗa a nan, sai ya ce illa man taba wa qada, amma sai ce illa man taba, sai dai wanda ya tuba. Ashe tuba ne kawai a kanka. Wa amana, kuma ka jaddada imani, wa amila salihan, kai ta aiki nagari, innal hasanatu yudhhibuna sayyi'at. Mutumin da ya bar sallah da gangan lokacin ta ya wuce, yayi babban laifi, ko ya rama ta daga baya Allah ba zai karɓa ba. Ya dage da tuba kuma yake yawaita yin sallolin nafila. Wannan nafilfilin su za su cike masa gurbin waɗannan farillan da ya lalata. Domin manzo Allah ya ce farkon abin da za a fara yi wa bawa hisabi da shi ranar lahira sallarsa. In ta cika shi kenan, idan bata cika ba farillar, sai Allah ya ce ku duba nafilfilinsa, ku zo ku cika masa da nafila. Ita amfanin nafila kamar safaya taya ne, idan taya ta mota ta samu matsala sai a ɗaura safaya. To ita ma nafila cikin kowane ibada, sawa'an nafilar sallah, nafilar azumi, nafilar hajji, nafilar umra, idan asalin ya samu matsala to da waɗannan nafilfilin ake cikawa. Da haka wannan shine zance mafi inganci. Sai ka tuba kuma kai niyya ba za ka sake ba, kuma ka yawaita nafilfili. Muna fatan Allah zai yafe maka, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Mai tambaya ta gaba ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Yace Allah ya kara malam lafiya, amin. Yace malam, faɗin Allah da yake cewa faman kana minkum maridan aw bihi adhan min ra'sihi fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. Mun yi tafsirin wannan aya ba da dadewa ba. Sai ce to malam, idan mutum ya zaɓi yayi yanka a nan, domin an ba shi zaɓi ne, mutumin da zai yi aski yana tsaka da aikin haji ko umara sakamakon wata matsala ta samu, ko mutumin da ya fesa turare yana aikin haji ko umara, an gane ko? To Allah ya ce fa fidiyatun, fidiya ta haushi. Me fidiyar? Min siyamin, ko azumi, aw sadaqatin, ko ciyar da miskinai, aw nusukin, ko yanka. Lokacin da muke fassara sai muka ce zaɓi ne, duk wanda ka zaɓa kai ba laifi, an gane ko? To sai ce idan mutum ya zaɓi yankan, yanka zai yi. Sai ce to shin yankan ya kore yankan aikin haji na hadaya? Ma'ana idan mutum kuma zai yi tamattu'i, aikin haji na tamattu'i, ai kaga zai yanka ko? Faman tamatta'a bil umrati ila al hajji famastaysara min al hadi. To ga hadaya ga kuma fidiya sun haɗu, to duka biyun zai ko ɗaya zai yi? Amsa shine duka biyun zai, kowanne gashin kansa yake ci. Ya tambaya ta ƙarshe ya ce assalamu alaikum. Alaikum salam. Ya ce malam, ina roƙon Allah ya yafe mana kurakuranmu ya kuma amsa ibadunmu, amin. Ya ce don Allah menene abin da ya wajaba a kan wanda zai ƙara aure a shari'a? Na gode, Allah ya ƙara imani. To idan abin da ya shafi shari'a ne tsakanin kai da Allah, kar ka ƙara aure sai ka tabbatar da za ka iya wa matan adalci. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba, fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Ubangiji madaukakin sarki ce ku auri mata ko biyu ko uku ko huɗu, amma in kuna tsoron ba za ku iya musu adalci ba to ku takaita da ɗaya. Da haka sharaɗin farko na za ka ƙara aure shine ka tabbatar da za ka iya adalci. Wanda yin adalcin nan bayani ne wanda yake mai faɗi, amma dai abin da ake nufi da adalci shine ka daidaita su. Cewa ka daidaita su ba ana nufin dole duk abin da kai waccan sai kai waccan ba, amma kowace kai mata gwargwadon buƙatarta. An gane ko? Waɗansu suna ɗaukar cewa adalci shine daidaito. Adalci ba shine daidaito ba, daidaito daban adalci daban. Musulunci bai ce ai daidaito ba, don mutane ba za su taɓa zama daidai ba. Amma abin da ya ce shine kowa a yi masa adalci, a yi masa abin da ya dace da shi. Domin al'adalu shine wada'u shay'i fi mahallihi, aje abu a inda ya dace da shi. Bari mu buga mana misali, kila abin zai daɗa fito mana fili. Da mata da 'ya'ya duk an ce a yi musu adalci. Wani sai ya ɗauka cewa adalci tsakanin mata shine misali idan sallah ta zo na ɗinka wa wannan atamfa, ita ma waccan ɗinka mata atamfa. Wannan ba shine adalci ba. Adalci shine kowace kai mata kayan sallah, kuma kowace ka kashe musu kuɗi daidai, amma kowace ka ɗinka mata abin da take so.
Wannan atamfa take so, ka ɗinka mata ta 10,000, wannan leshi take so, to shi ma na 10,000. Amma ba za ka zo ka yi musu uniform kamar 'yan makaranta ba, wancan atamfa, wannan atamfa, ko tana so ko ba ta so. Wannan ba shine adalci ba. A'a, wannan tana so ta ci burabusko, wannan tana so ta ci amala, sai ka ba su kuɗin cefane daidai, kowace ta ci abin da take so. Amma baka cewa tun da waccan ta ci amala ita ma sai ta ci amala. Wannan ba shine adalci. To haka nan wannan ba ta da lafiya, wannan kuma lafiyar talau, to wannan sai a kai ta asibiti, abin da asibiti ya faɗa a biya mata kuɗin magani. To kuma ba za a ce tunda ita ma wannan lafiyar talau, ai an kashe waccan 10,000 asibiti, ita ma sai an kashe mata. To ita ba ta da lafiya ne? Ita lafiyar ta kalau, dan me za a ce yanzu za a kashe mata kuɗi? Amma ka'idar shine ita ma duk ranar da ba ta da lafiya a kai ta ne asibiti irin na waccan mai kima mai daraja, ita ma abin da cutar ta ci a biya mata. To amma da yawan wasu sai ce a'a, da yawan mata suna wahalar da maza a wannan babu. Ai ya canjawa abokiyar zama ta waya, ita kuma wayar ta lafiya lau, ita ma yanzu sai an canja mata waya. To ke wayar ki lafiya lau, ai an canja mata kayan ɗaki, ke kuma kayan ɗakin ki lafiya lau. To sai ka ga ana ta wasa da hankalinka, ba haka ba ne ba. Kai hatta a wajen mu'amala, ka shiga ɗakin waccan kai dariya, yanzu in ka shigo ɗakin wannan sai ka yi dariya, ya ka zama mahaukaci. Dariya ba dalili ai hauka ce. To sai ka ga wacce ta tada hankali, ai na ji ka a ɗakin wancan kana ta dariya, to yanzu kenan dole ka fashe da dariya ko da abin dariya. Suna wani abin wasa wai shi shashashan Madina. A'a, me ya jawo aka yi dariya a wancan ɗakin? Wani abu ne ya faru. To ke ma in irin abin dariya ya faru a ɗakin ki, ke ma sai a yi dariya gwargwadon ta ɗakin ki. To wannan shine. To haka nan yara maza da mata, yanzu yarka mace ta isa aure, ka yi mata aure, kai mata kayan ɗaki, to kuma ga wani yayanta ko ƙaninta shi ma baligi saurayi, shi ma sai kai masa kayan ɗaki, to shi mace ne? Da haka adalci daban, daidaito daban. Abin da musulunci ya umarce mu da shi shine adalci, amma ba daidaito ba. To da yawan mu sai muke fassara adalci da daidaito, wanda kuma wannan ba daidai ba ne ba. To sannan abu na biyu, ya zama kana da halin da zaka iya riƙe mata biyu ta fuska biyu. Hali ta fuskar biyan buƙatar sha'awa. Aure ba kwalliya ba ne. Wani zaka ga ya auri mata biyu, amma mace ɗayan mata fi ƙarfinsa, kawai kwalliya yake da su. Wannan kuskure ne. Da ka ta fuskar ƙarfin sha'awarka za ka iya gamsar da buƙatar mata biyu, kana da lafiyar haka ta fuskar mazantaka, sannan kuma ta fuskar tattalin arziki za ka iya riƙe mata biyu. In ba za ka iya ba, musulunci bai yadda kai ba. Domin a ƙarshe Allah ya ce zalika adna Allah ta'ulu. Yin hakan in kuka kiyaye wannan ƙa'idojin a aure, to shi ya fi muku kusa da kar ku talauce. Domin idan tattalin arzikinka na riƙe mace ɗaya ne sai ka kinkimo mace ta biyu, to a ƙarshe haihuwar guzuma za a yi, ɗa kwance uwa kwance. Ita ɗayan bata samu biyan buƙata ba, bata ci ta ƙoshi ba, ɗayan ita ma ka zo ka daɗa ɗora mata nauyi. Ko ƙarfinka bai kai ka riƙe 'ya'ya kaza ba, kuma yanzu kana ƙara producing ɗin 'ya'ya, to kaga sai ya zama ka jefa kanka a cikin wahala. Da haka musulunci duk ya kula da irin waɗannan. To sannan sai kuma ta fuskar al'ada. Ta fuskar al'ada kuma wannan maslaha ce. Idan mutum zai ƙara aure, a al'adar garinsu ya ake yi? Wannan kowa da irin al'adar garinsu, sai mu bar kowa ya yi in dai al'ada bata saba wa addini ba. Allah ya sa mu dace. A darasinmu na jiya mun tike da ƙarshen aya ta 202 cikin wannan sura mai albarka, suratul Baqara. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 203, faɗin Allah wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه، لمن اتقى. واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون.
To kafin mu fassara wannan aya, jiya Malam Hussein Zakariya, Allah ya saka masa da alkhairi, ya yi min hannunka mai sanda akan wata fassara da na yi, wanda ko shakka babu za ta iya ɗaukar wata ma'anar da ba kuma ita ake nufi ba. A lokacin da nake fassara alhajju ashhurun ma'lumat, aikin hajji watanni ne sanannu, watan Zulqa'da, watan Shawwal Da goman farko na Zulhajji ko 11, 12, 13 na Zulhajji. To na ce duka waɗannan kwanaki za a iya yin aikin haji a cikinsu. Wani zai iya ɗauka kenan za a yi aikin haji a watan Shawwal shi kaɗai, ko a watan Zulqa'da shi kaɗai, ko a watan Zulhajji shi kaɗai. Abinda ake nufi, kana iya ɗaukan niyyar aikin haji tun daga farkon Zulqa'ada ko tun daga farkon Shawwal. Kila ma ka tafi Makka, ka je kai umara, ka tuba kayanka, ka ci gaba da zama. Amma fa sai kwana na 8 yayi, ma'ana yawmut tarwiya, 8 ga watan Zulhajji, to daga nan ne kuma ake sa haramin aikin haji, sai a fita Mina, sai kuma a ci gaba da gudanar da sauran ayyukan haji. Malamai sun ce hikimar da yasa Allah ya sa lokacin yayi tsawo saboda yanayin tafiya, saboda hidindimin tafiyar aikin haji. Za ku ga tun kafin watan aikin haji ya kama, ma'ana watan har abin nan Zulhajji din, ake ɗawainiyar kai alhazai, amma wani lokaci har ana gobe za a fita ba a gama kai alhazai ba. To wannan shine, Allah ya saka wa malam da alkhairi. Ubangiji ya ce wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat, kuma ku ambaci Allah a cikin kwanaki ƙididdigaggu. To shin wannan umarni na wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat da suwa ake? Sai wasu malamai suka ce da masu aikin haji ake, domin ai magana aikin haji ake. An gane ko? Wa atimmul hajja wal umrata lillah, al hajju ashhurun ma'lumat. To wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat, kuma ku ambaci Allah cikin kwanaki ƙididdigaggu. Duk da cewa wannan umarni tare da cewa da masu aikin haji ake, amma fa shi zikirin da ake a ayyamin ma'adudat ba iya masu aikin haji ne suke yin sa ba. Sai dai malamai suka ce idan an fassara wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat, an fassara zikirin da shine talbiya, labbaik allahumma labbaik, to wannan masu aikin haji kadai ya shafa. Amma idan takbiru ayyami minan, kabarbari da ake yi ne ranar 11, 12, 13, to wannan kan ba masu aikin haji ne kadai suke yi ba. Domin ko mu dan wanda ba mu je aikin haji ba muna nan, in wannan kwanakin suka zo ana yin kabarbari. An gane ko? Domin akwai ayyamun ma'adudat, akwai ayyamun ma'alumat, kowannen su an ce ai zikiri a cikin su. To ayyamin ma'adudat su ne 11, 12, 13 ga Zulhajji, kwanakin zaman Mina. To sannan kuma su ne ayyamun tashriqi, kwanakin da ake shanya nama, kwanakin da duk mai yin layya zai iya yin layya a cikin su. Shine Allah ya ce wa yadhkuru smallahi fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Da ka dai zikiri idan na masu aikin haji ne a iya kwanakin aikin haji, to talbiya ake nufi. Idan kuma ana nufin na dukkanin mutane ne, da masu aikin haji da ma wanda ba su ba, a ayyamu tashriqi, to wannan ya shafi masu aikin haji, ya shafi wanda ba masu aikin haji ba. Da haka Bahaushe ya ce albarkacin kaza ka dangare ya sha ruwa a kasko. Lalle ku ambaci Allah, ku yi zikiri a cikin kwanaki sanannu. To da wannan zai daɗa nuna maka lallai Ƙur'ani ba zai taɓa yiwuwa a fahimce shi a aiki da shi ba sai an haɗa da sunna. A nan da Allah ya ce ai zikiri, to meye zikirin? Karatun Ƙur'ani zikiri ne. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Sallah zikiri ce, aqimis salata li zikiri. An gane ko? Hudubar Juma'a zikiri ce, fas'au ila zikrillahi wa zarul bay. To wani zikirin Allah yake nufi a nan? Kaga dole sai an zo an tambayi manzo Allah, shi zai fassara me Allah yake nufi a nan. Domin ba ana nufin ka je kai ta tilawar Qur'ani ba. In ka fahimci wannan, to kaga ka fahimci Qur'ani da kanka ba tare da fassarar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, wanda shi Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nas. Mun sau makar maka da Qur'ani dan kai wa mutane bayani. To a sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, zikirin da Allah yake nufi a nan ga mai aikin haji shine talbiya, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, wanda ita kuma talbiya tana karewa ne a ranar babbar.
Hajji bai kai cikon 13 ba, to fala isma alaihi, bai da laifi, abin da ya daidai ne. To amma malamai suka ce ka'idar shine idan kana so kai ta'ajili, gaggawar barin Mina, to sai ka bari rana bata faɗi ba, da tsakiyar rana sai ka fita ka bar Mina ka dawo maka, ko kai tafiya ka garinku, aikin haji daga wannan ranar ya ƙare. Amma in ka bari rana ta faɗi kana Mina a rana ta 12, to ba za ka bar Mina ba, dole sai ka haƙura ka sake kwana cikon na uku, kuma sai ka yi zawali, ma'ana lokacin sallah azhar yayi ka zo ka sake yin jifa jifan ƙarshe, sannan sai ka tafi. Suka ce saboda Allah ya ce fi yaumaini, a cikin wuni biyu, ma'ana barin ya zama cikin wuni ne, kar ka bari dare yayi. Idan dare yayi to ka makara, ba za ka bar Mina ba a wannan lokaci. Waman ta'akhkhara, wanda kuma yayi jinkiri bai bar Mina ba har sai da kwana cikon na ukun yayi, fala isma alaihi, shi ma bayi da laifi. Sai Allah ya ce liman ittaqa, amma ga wanda ya kiyaye dokokin Allah. Cewa baka da laifi in ka kiyaye dokokin Allah. To menene dokokin Allah? Malamai suka ce shine kai aikin haji kubutacce, babu farfasa, babu yasasshen zance, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man hajja wa lam yarfus wa lam yafsuq raja'a min dhunubihi ka yawmi waladatu ummuhu. Duk wanda ya aikin haji bai keta wata alfarma daga cikin alfarmomin da aka ce a kiyaye bayan ana aikin haji, to ko shakka babu idan ya gama aikin haji zai dawo sabo fil, duk zunubansa Allah ya wanke masa kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. To irin wannan garaɓasar da ake samu sai fa ga wanda ya kiyaye dokokin aikin haji, shine ma'anar limanittaka, ga wanda ya kiyaye dokoki, ya ji tsoron Allah, bai aikata wani abin da ba a so a aikata shi ba a lokacin aikin haji. Allah ya ce wattaqullaha, lalle ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokinsa, wa alamu, kuma ku sani, annakum ilaihi tusharun, lalle ku ga Allah za a tattara ku. Alhasharu shine tashin bayi a tara su a waje ɗaya. To Allah madaukakin sarki zai tashi bayi sannan zai tara su a fili guda ɗaya. Wa hasharnahum falam nughadir minhum ahada. An gane ko? Sai Allah ya ce
ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام.
To Allah madaukakin sarki zai yi magana akan munafukai, yace wa minan nasi, lalle ku sani daga cikin mutane, man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya, akwai wanda in yazo yana maka magana a rayuwar duniya dole ya burge ka saboda ya iya bakinsa. Wannan ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'un munafurci. Ba wai ana nufin duk mutumin da ya iya magana munafiki bane, a'a, amma dai yana daga cikin sifofin munafukai sun iya magana. To amma inda ake gane su sai ka ga maganar ta yi gaba su sun yi yamma. Yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim yurdunakum bi afwahihim wa ta'aba qulubuhum wa aktharuhum fasiqun. Su gaya maka magana da baki amma a zuci ba haka take ba. Su yadda da su nemi su yi maka daɗin baki dan ka yadda, amma a zuci ba su yadda da kai ba. Shine Mutanabbi yace yu'tika min darfil lisani halawatan wa yarugu fika kama yarugu tha'labu. Na daga cikin halayyar munafiki rairai yayi maka daɗin baki, amma da ka yarda da shi kuma zai cuce ka, zai saba maka. Manzo Allah ya faɗi alamomin munafikai da yawa. Ayatul munafiki thalathun, daga ciki idza hadasa kazaba, idan ya faɗi magana ga ta da daɗi a ji amma kuma ƙarya ce a aikace. To Allah yana gaya mana wannan ne domin mu gyara, domin mu daina, domin sau da dama mutum za ka gan shi tsamo-tsamo cikin musulmai amma yana da ɗabi'un munafurci. To matuƙar kana da ɗabi'un munafurci, duk waɗannan abubuwan da ake faɗa na ibada ko kana shiga ana yin ka da su, amma ka sani a lahira ba za ka ci gajiyarsu ba. Ma'ana idan Allah ya faɗa mana wata ibada, ya gaya mana wani ayyuka masu garaɓasa, to kuma sai ya gaya mana ga kuma abubuwan da in ba ku kiyaye ba ko kun yi ayyukan, ayyukan ba za su yi tasiri ba. Domin wannan shine tsantsan imani, sai ka yi aiki na gari kuma sai ka guji abin da zai rusa aikin. Amma in ba haka ba, ko kana da ƙwazon sallah amma kuma kana yin abin da yake rusa sallah, to za ka je lahira da kai da wanda bai sallah ba duk ɗaya. To da ka munafurci yana lalata ayyukan ibada, dole ne sai mun kiyaye.
Da haka shi yasa zaka ga a Qur'ani Allah yana ta faɗa sifofin munafukai. Ba wai kawai tona musu asiri ne manufar ba, manufar shine kai kanka musulmin da kila ɗabi'ar ta shiga jikinka baka sani ba, kai ma ka sani ka gyara ka daina. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mumini ma yana iya kamuwa da cutar munafurci bai sani ba. Arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisan, ɗabi'u guda huɗu duk wanda ya haɗa su to ya zama tsantsar munafiki. Amma wa man kana fihi khaslatun minhun, wanda kuma yake da wasu daga cikin ɗabi'un ba duka hudun ba, kanat fihi khaslatun minan nifaq, sai dai kace yana da cutar munafurci amma ba munafiki ba ne ba. To sai manzo Allah ya faɗe su, ya ce na farko idza hadasa kadhab, in dai in yi magana yana ƙarya to yana da ɗabi'ar munafurci. Amma in iya ita ce da shi ba za ka ce da shi munafiki ba, sai in ya haɗa sauran uku. Wa idza wa'ada akhlaf, in dai in yi alƙawari yana saɓawa to nan ma ɗabi'ar munafurci ce. Wa idza khasama fajar, in yana faɗa da mutane ba a sasanta shi, baya karɓar sulhu, taurin kai ne da shi da gaddama, to ɗabi'a ce ta munafurci. Wa idza ahada qadar, in aka yi alƙawari da shi sai yayi yaudara. To duk mutumin da ya haɗa wannan ya zama tsantsar munafiki. Amma idan bi ke gare ka ba za a ce da kai munafiki ba, sai dai kana da cutar munafurci, sai kai ƙoƙari ka gyara, sai kai ƙoƙari ka waraka ta hanyar jin ayoyin Alƙur'ani da kuma ƙoƙarin aiki da su. To saboda illar munafurci zaka ga hatta sura munafukai suke da ita a Qur'ani, Allah yana tona asirinsu a ciki, suratul munafiquna. To sannan ga suratul tauba nan cike take da tonan asirin munafukai, wacce ake kiranta da suna alfadiha, mai tonan asiri da tonan silili na munafukai. A cikinta Allah yake ta cewa wa minhum wa minhum wa minhum, daga cikinsu akwai masu ɗabi'a kaza, daga cikinsu akwai masu ɗabi'a kaza. Wa minhum man ahada Allah, wa minhum man yalmizuka fi sadaqat, wa minhum alladhina yu'dhuna an-nabiyya wa yaquluna huwa udhun, wa minhum wa minhum, haka Allah ya ta faɗa. Da daka dai wa minan nasu, daga cikin mutane, mai yu'jibuka qawluhu, akwai wanda maganarsa take ƙayatar da kai fil hayati dunya, a nan duniya. Shine kamar yadda Allah ya ce wa idza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma'a liqawlihim ka'annahum khushubun musannada. Idan ka gansu a zahiri za su burge ka, in suna magana magana akwai daɗi, amma Allah ya ce shirin ɓaci ba ne ba, ba ta huda ne bata shiga ba, ba mutanen ƙwarai ba ne ba, ba za ka so ka yi mu'amala da irinsu ba domin abin ba daɗi. Imam Suddi ya ce nazalat fil Akhnas ibn Sharik Thaqafi, wannan aya ta sauka ne game da wani mutum da ake kira da al-Akhnasu ibn Sharik al-Thaqafi, ɗan ƙabilar Banu Saqif. Yace ja'a ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa azhara al-islama, a zahiri ya nuna ya musulunta, amma wa fi batinihi khilafu zalika, amma a zuciyarsa ashe ƙarya ne, ba musuluncin gaske yake nufi ba. A wata ruwayar daga Abdullahi ɗan Abbas ya ce annaha nazalat fi nafarin minal munafiqin, wannan ayar ta sauka ne game da wasu jama'ar munafikai, takallamu fi Khubaybin wa ashabihi alladhina qutilu birraji'i wa abuhum. Su kuma abin da suka yi, sun soki wani musulmi ne wanda ake kira da suna Khubayb, musulmi ne na ƙwarai. Kafirai suka tare shi a wani waje, suka yi masa intabiyu. Bayan sun kama shi su ne masa azaba, sai suka ce da shi yanzu kai Khubaibu, za ka so a ce yanzu mu sake ka mu kama Muhammadu? Don su gwada imaninsa. Sai ce wallahi duk da yanzu na san ina hannunku, ku ne min azaba, kuma kila ma kashe ni za ku yi, kuma yanzu a zaton da nake yi annabi yana Madina yana zaune a inuwa, to amma duk da haka ba na son inuwa ta soke shi a inda yake. Da inuwa da ƙaya kai da ƙaya ta taɓa annabi a inda yake, gwanda ku yi min duk abin da za ku yi min. To shine bayan kafirai sun tabbatar da wannan mutumin ba na wasa ba ne, sanda yake wa manzo Allah ba na wasa ba ne, sai suka ce to yanzu kashe ka za mu, me kake da shi na sako mu gaya wa Muhammadu bayan mun kashe ka? Sai ce abu ɗaya nake neman ku yi min, ku bani dama in yi sallah. To shine suka ba shi dama yayi sallah raka'a biyu. Ya ce to bismillah ku yi abin da za ku yi. A tarihin musulunci shine farkon mutumin da za a kashe ya ce a yi masa izini ya yi sallah. Shi ya fara sunnanta wannan sunnar. Bayan an kashe shi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana Madina, Allah ya turo mala'ika Jibril ya gaya masa.
Ya ce ga abin da ya samu Khubaibu da shi da wasu mutane, an kama su, kaji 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 kaji. Mala'ika Jibril ya bashi labari. To shine manzo Allah sai ya faɗi labarin a Madina. To sai munafukai suka ji, suka ce cap, wannan wawa ne, a kama kan a ce wai za a sake ka, ka zagi wani ba za ka zage shi ba. To wannan maganar da suka faɗa sai Allah ya musu tambarin munafurci. To shine Allah yake tona musu asiri, wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa ala al-hisab. Abinda wannan yake nunawa kenan, yana daga cikin munafurci sukar wata bajinta da wani musulmi yayi. Ana gane munafiki duk lokacin da musulmai suka yi abu su ba su iya ba, sai ya kushe su, amma idan arna suka yi yaba musu. Su ne wanda muke ce da su a yaren zamani yan daɗi arna. Shi kullum ya burge arna, su ne wayayyu, su suka iya, amma musulmi ba su iya ba. To idan ka ɗauki wannan sifar da kyau ka lura da ita, kaɗan ne mutanen da za su fita yau a Najeriya, musamman waɗanda suke ganin su intellectuals ne, su wayayyu ne, sun je Turai, sun je Amerika, sun je Ingila, su a wajensu musulmi bai iya ba, musulmi ba gidaje ne. Kullum wanda ya fi burge su arni. Kuma za ka sha mamaki wani lokaci har a cikin masu wa'azi, kullum shi arna su ne gwanayensa, sun iya, musulmi ba su iya ba. A yau a social media za ka ga hatta cikin malamai akwai wanda idan da sunan malinta, akwai wanda da yayi abu arna ne suke masa comment, saboda sun san interest ɗinsu yake karewa. To wannan ba ƙaramin mummunar ɗabi'a ba ce, ɗabi'a ce ta munafunci. Shine Allah ya ce hum lil kufri yawma idhin aqrabu minhum lil iman. Kusancinsu da arna yafi kusancinsu da musulmi. Suna tare da musulmi ne kawai a gangar jiki, amma a zuciya tare da arna suke 100%. Arnan sun fi burge su. Alam tara ila alladhina nafaqu yaquluna li ikhwanihim alladhina kafaru min ahli alkitab la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum wa la nuti'u fikum ahadan abada wa in qutiltum lanansurannakum wallahu yashhadu innahum lakadhibun la in ukhriju la yakhrujuna ma'ahum wa la in qutilu la yansurunahum wa la in nasaruhum la yuwallunna al-adbara thumma la yunsarun. To shi yasa ko lahira aka je Allah hada su yake a waje ɗaya. Inna Allah jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'an. Hada su Allah zai yi, domin a duniya ma ajandar su iri ɗaya ce, manufofin su iri ɗaya ne. To da ka mi hattara ƙwarai da gaske. Ubangiji ya ce wa yushhidullaha, kuma za ka ga yana rantsewa da Allah alama fi kalbihi, dan ya bayyana cewa a zuciyarsa shi musulmin ƙwarai ne, amma kuma ƙarya ne. Abin da ya faɗa a baki daban, abin da yake zuciyarsa daban. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. In sun zo gaban annabi su rantse su ce mun yadda kai manzo Allah ne, sai Allah ya ce wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu, Allah ya san kai manzansa ne, amma wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Allah yana rantse maka abin da munafikai suka gaya maka na cewa sun yadda kai annabi ne, wallahi ƙarya suke, ba su yadda ba. Ittakazu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah. Kawai suna riƙar wannan rantsuwar tasu ce dan su tsare kansu daga gare ka, dan kakkai musu kuɗin goro da kafirai. To sai su yi maka rantsuwa dan sun san a zahiri in sun rantse za ka yarda, amma ƙarya suke, a baɗini arna ne, ba musulmi ba ne ba. Daga cikinsu akwai Abdullahi ɗan Ubayyu ɗan Salul, shine shugaban munafukan duk duniya. A zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kai har kirari yake wa annabi a gabansa. Idan annabi ya fito zai hau munbari ya huɗu ba, in ya tashi ya rinka masa kirari, kaga ma'aikin Allah, kaga kaza kaza, kaga kaza kaza. Amma Allah ya ce ƙarya yake, munafiki ne. Duk wannan maganar da yake gaya maka a fili bata kai zuciya ba. Shine ma'anar wa yushhidu Allah ala ma fi qalbi wa huwa ala bil hisab. In mun fassara shahida a nan ko ashhada yushidu bi ma'ana aqsama yuqsimu kenan, domin shahada tana zuwa da ma'anar alƙasamu, rantsuwa. Wa yushhidu Allah, suna rantsewa da Allah alama fi kalbihi, kan cewa imani yayi katutu a zuciyarsu, amma ƙarya suke yi, babu shi a zuciyarsu. Amma akwai kira'ar wa yushhidu wa yashhadu Allah, wa yashhadu Allah a madadin wa yushhidu Allah. Wa yashhadu Allah, Allah yana shaida akan abin da suka faɗa ba gaskiya suka faɗa ba, ƙarya ne, daidai da wallahu yashhadu innahum lakadibun. To sannan ɗabi'a ta gaba sai Allah ya ce wa huwa aladdul hisab, kuma zaka ga shi munafiki aladdu. Kalmar aladdu bi ma'ana a'awaju, karkatacce ne, baya tafiya straight.
Ba mutum ne kaifi ɗaya ba, shi munafiki karkatacce ne. Fa inna ma yassarnahu bi lisanika litubashshira bihi almuttaqina wa tunzira bihi qauman ludda. To daka alad mufrad din kenan, ludda ko alidda shine jam'i, ana nufin ujal, karkatattu. To daka wa huwa aladdu, shi karkatacce ne, baya magana kaifi ɗaya, baya tafiya straight forward, an gane ko? To sannan kuma alkhisamu, mai yawan husuma ne. Yana daga cikin ɗabi'un munafurci yawan husuma, gardama, jayayya, taurin kai, an gane ko? Shine manzo Allah ya ce wa idza khasama fajara. Sai Allah ya ce ne
وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد.
Allah ya ce wa idza tawalla, kuma idan ya juya baya, shi wa shi munafiki, ma'ana idan ya zo gabanka zai rantse yana tare da kai, to kuma idan ya juya baya fa, idan ya juya baya sa'a sai ya kudirce a zuciyarsa, fil ardi, a duniya, li yufsida fiha, zai yi barna. Ma'ana yana daga cikin ajandarsa da kudirin zuciyarsa kullum barna ba gyara ba. Ibn Kasir ya ce kalmar sa'a a nan bi ma'ana qasada, an gane ko? Thumma adbara yas'a bi ma'ana yaqsudu. Idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au, ay faqsudu ila dhikrillah wa dharul bay. Da haka yana daga cikin ɗabi'arsa a gabanka ya ɓoye gaskiya, a bayan idan kai ya barna. Wannan ɗabi'a ce ta munafurci. To da haka wa idza tawalla, idan ya juya, sa'a fil ardi, sai ya kudirce a ban ƙasa, li yufsida fiha, dan ya barna, wa yuhlika al harsa wan nasal, har ya kai yana ɓata amfanin gona kuma yana ɓata ƴaƴan tayi, ma'ana jirajiran dabbobi. To a nan malamai suka ce na daga cikin ɗabi'un munafurci na zahiri banda na baɗini ayyukan ta'addanci. Mutum kawai ya zo ya farwa dukiyar mutane da barna, ya ƙona, ya kashe, ya fasa, ya lalata. Wannan ɗabi'a ce ta munafurci. Ko da musulmi ne yake wannan, to yana aikin munafukai. Munafiki baya son zaman lafiya, amma mumini shine wanda yake son zaman lafiya. Mumini shine wanda yake da wankakkiyar zuciya. Mumini shine wanda yake in a ne, in a a a ne. Amma shi munafiki ba haka ba ne ba. Wasu malaman suka ce barnar da ake nufi a nan ba wai sai barna ta zahiri ba, ko da barna ta baɗini, domin ita barna ta baɗini ita take haifar da barna ta zahiri. Ayyukan zunubi su suke kawo wata annoba ta sauka, ita kuma annoba in ta sauka sai ta ƙone amfanin gona, sai ta kashe dabbobi, ma'ana ta jawo fari, a rasa ruwa, sakamakon rashin ruwa shuka ta lalace, dabbobi su rinka mutuwa. Waɗansu malamai suka ce wannan shine. To amma duka biyun duk yana shiga ƙarƙashin wa yuhlikal harsa wan nasla, yana lalata amfanin gona kuma yana lalata tsatso, ana nufin jirajirai 'yan tayi na dabbobi. Ubangiji ya ce wallahu, lallai shi ku Allah, la yuhibbul fasad, baya son barna. Da haka dukkan mabarnaci Allah baya son sa, domin Allah baya son barna. Kenan kamar a nan Allah ya ce baya son munafiki ne. To amma a madadin ya kama suna sai ya kama mai sifa, dan ka sani ko da ɗin ba munafikin ba ne, ita kanta barna Allah baya so. Tare da cewa barna tana iya yiwa daga munafiki ko daga kafiri, kai tana iya yiwa ma daga wani wanda ba su ba a bisa ga kuskure. To ko ma dai waye ya barna, Allah baya son barna, kuma Allah baya goyon bayan barna. Sai Allah ya ce
وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد.
Allah ya ce wa idza qila lahum, kuma idan aka ce da shi, shi munafiki, ittaqillaha, ka ji tsoron Allah. Ma'ana in aka yi masa wa'azi na ya gyara, a madadin ya karɓi ga gyara ya tuba ya daina, akhadhathu al-izzatu, sai jin isa ya kama shi, bil ismi, tare da aikata saƙo. Yana daga cikin ɗabi'un munafukai ba sa karɓar gyara, ba sa jin wa'azi. Da ka rashin karɓar gyara da rashin jin wa'azi ɗabi'ar munafurci ce. Ko da kai musulmin ƙwarai ne, kaga idan an gaya ma gaskiya zuciyarka ba ta so, kana jin wata isa, to ka sani kana da ɗabi'ar munafurci. Kai ƙoƙari ka gyara, kai ƙoƙari ka daina, kar ka bari mutuwa ta riske ka a haka.
Domin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama lokacin da ayoyin munafurci suka sauka, hankalin sahabbai ya tashi. Allah ya ce wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Allah baya son mai takama, baya son mai alfahari. Sai sahabbai suka ce ya rasulullah, inna ahadana yuridu an yara thawbahu jamilan wa na'lahu jamila, wa hal hadha min al-kibr? Ya ma'aikin Allah, ɗayan mu zai so ya ga rigarsa da kyau, ya sa rigar da ta fita kowa kyau, takalminsa da kyau, ya sa takalmin da ya fi na kowa kyau, ya hau mota mai tsada wacce ta fita kowa, shin wannan girman kai ne? Sai manzo Allah ya ce a'a, inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Allah mai kyau ne, mai ado, yana son kyau, yana son ado. Sai manzo Allah ya ce walakinnal kibara batarul haqqi wa gamtun nas. Sai dai girman kai wanda shine ɗabi'a daga cikin ɗabi'un munafurci, ana gane shi ne cikin batarul haqqi, kin karɓar gaskiya, wa gamtun nas, da wulaƙanta mutane. Kila wani yaron ka ne a ofis ya ce mai gida a gyara kaza kaza kaza, yanzu kai zaka gaya mun? Kana ganin gaskiya ce ka yadda, amma shi bai isa ya faɗa ba. A'a, kila matarka ce ta gaya ma, yanzu ke zaki gaya mun gaskiya? To duk mutumin da zaka ji yana cewa yanzu wane ne zai gaya mun gaskiya, to yana da ɗabi'ar girman kai. In an ce da shi ya gyara, shi abin da yake kallo ba gyaran ba, wanda ya faɗi a gyaran ai bai isa ya faɗa ba. To kullum idan za ka rinka auna magana da masu faɗarta, ba za ka dace wa daidai ba. Farkon abin da ake yi idan aka faɗa maka magana, rufe ido wa ya faɗe ta, kalli maganar. In daidai ce daidai ce, ko wadda wanda ya faɗe ta kafiri ne. Wannan shine adalci. Ka karɓa sai ta maka amfani, ba ruwanka da wanda ya faɗa. Shi yasa Larabawa suke cewa unzur ila alqa'ili, ila ma qala alqa'il wa la tanzur ila alqa'ili. Ka kalli abin da mai faɗa ya faɗa, kar ka kalli shi wanda ya faɗa. Shine shawa Abdullahi Gwandu yake cewa wala yuta'u alimun fi batilin wal haqqu maqbulun walau min jahili. Ba a biyo malami in ya faɗi ba daidai ba, ita ko gaskiya ana karɓar ta ko jahili ne ya faɗe ta. Manzo Allah shedan ne ya zo ya gaya wa Abu Huraira wata gaskiya, Abu Huraira ya zo ya gaya wa Annabi, manzo Allah ya ce sadaqaka wa huwa kadhub. Abin da ya faɗa gaskiya ne, amma shi fa ba mai gaskiya ba ne, makaryaci ne. Sannan sai manzo Allah ya ce ka san waye ya gaya maka magana? Ya ce to shedan ne. Da haka ashe kenan ita gaskiya ko shedan ne ya faɗe ta ana karɓa, ita kuma ƙarya ko malam ne ya faɗe ta ba za a karɓa ba. To idan mutum ya ɗauki wannan ƙa'ida a rayuwa zai dace. Amma idan ka ce kullum gaskiya sai in wani ne ya faɗa za ka karɓa, a'a, to za ka kuskure. Wata rana wanda ba wannan ba sai ya faɗi gaskiyar, shi kuma wannan sai ya faɗi kishiyarta, sai ya zama kuma ka saba. Kuma wannan ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'un munafurci. To sannan wannan yana nuna mana a ce a ji tsoron Allah ba wani abu ne wanda yake babba ba. Abin nufi da babba ba wani abu ne wanda akwai wanda ya fi ƙarfin a gaya masa ba. Kowa ma za a iya cewa wani ka ji tsoron Allah. Ubangiji ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku mutane ku ji tsoron Allah. Mutanen nan har annabawa suna ciki, domin annabawa mutane ne. Kai Allah ma dan ya nuna maka wa'azi da tsoron Allah ba wanda ya fi ƙarfin ai masa. Manzo Allah kansa a ayar suratul Ahzab ya ce ya ayyuhan nabiyyu taqillah, ya kai wannan annabi ka ji tsoron Allah. To sai dai malamai suka ce idan aka ce ka ji tsoron Allah, in ba mutumin kirki ba ne to ana nufin ya gyara ya zama mutumin kirki. Idan kuma mutumin kirki ne sai aka ce ya ji tsoron Allah, to ana nufin ya zage dantse, ya ƙara dagewa. Da haka annabi da aka ce ya ji tsoron Allah ana nufin ya daɗa dagewa. Amma wanda ba annabi ban an ce ya ji tsoron Allah ana nufin abin da baya yi na gari ya dawo yana yi, wanda kuma yake yi mara kyau ya daina. Shi yasa Allah ya ce wa laqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Mun yi wa kowa wasiya da cewa ya ji tsoron Allah. Duk wani alkhairi da kasan za a samu a wajen Allah, farkon ɗanban samunsa shine tsoron Allah. Da tsoron Allah ake samun duk wani alkhairi, kuma duk wata asara da ɗan adam zai yi a duniya farkonta shine rashin tsoron Allah. Rashin tsoron Allah shi ke ja maka kowace irin asara. Shi yasa Allah ya ta gaya mana tsoron Allah da alfalun da ake samu idan an ji tsoron Allah. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. An gane ko? Wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'dhim lahu ajra, inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Da ire-iren waɗannan. Shi yasa duk lokacin da manzo Allah zai yi huɗuba, Sai ya karanto wasu ayoyi guda uku, duk suna magana akan tsoron Allah, da su yake buɗewa. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce da Mu'azu dan Jabal, ittaqillaha haythu ma kunta, duk inda kake ka ji tsoron Allah. Wa atbi as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. To da haka Ubangiji ya ce wa idza qila lahu, idan an ce da shi ittaqillaha, ka ji tsoron Allah, akhadhathu al-izzatu, sai girman kai da ji da isa ya kama shi, bil ismi, tare da yana aikata sako. Ba wai wa'azin da aka yi masa fa ba wai baya yi ba ne, yana yi. To sai Allah ya ce fa hasbuhu jahannamu, mai irin wannan ɗabi'a wutar jahannama ta ishe shi, zai zo ya tadda mu da wutar jahannama za mu tankwara shi. Wala bi'sal mihad, tadda mashimfiɗin mutum idan ya zamo wutar jahannama ita ce mashimfiɗinsa, domin wutar jahannama duk wanda ya shige ta ita ce za ta yi masa tallafa daga ƙasa kuma ta biyo ta bayansa ta danne shi. Shine Allah ya ce lahum min jahannama mihadun wa min fawqihim gawash, da wuta za mu yi musu shimfiɗa, da ita za mu yi musu mayafin rufa, ma'ana za ta dabaibaye su ta ko'ina. To da ka wala bi'sal mihad, da wanda mashimfiɗinsa ya zama shine wutar jahannama. Sai Allah ya ce
ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد.
Allah ya ce wa minan nasi, amma daga cikin mutane. To a nan ne malamai suke cewa Qur'ani ya gaskata kamar yadda Allah subhanahu wataala ya sifanta shi da shi kitaban mutashabihan masaniya, littafi ne mutashabiha mai kama da juna, masaniya mai ambatan abubuwa tare da kishiyoyinsu. Ka lura da kyau, idan Allah yana magana akan 'yan aljanna to kuma zai biyo da maganar 'yan wuta, in yana maganar sama zai biyo da maganar ƙasa, in yana maganar dama zai biyo da hagu. Ma'ana shi Ƙur'ani haka yake tafiya, da ambatan dama da hagu, da ambatan alheri da sharri, da ambatan mutanen ƙwarai da mutanen banza. A ayoyin baya an faɗi munafukai da ɗabi'unsu da kamanninsu. Wa minan nasi may yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa ala hisab. To sai kuma Allah ya ce wa minan nasi, kuma dai daga cikin mutane akwai kuma muminan gaske, muminan ƙwarai, man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah, wanda suke sai da kansu baki ɗaya don hidimar addini don su samu yardar Allah. Za ka iya ba da komai don addininka, kamar an yi ciniki da kai ne, an biya ka, kai ma ka bayar. Shine Allah ce inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillah fayaqtuluna wa yuqtalun wa'dan alayhi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bih wa dhalika huwa al-fawz al-'azim.
ومن أوفى بعهده.
Allah ya yi ciniki da muminai bi anna lahumul janna, cewa zai biya su da aljanna. To me ya siya? Anfusahum wa amwalahum, ya sai kawukansu, ya sai dukiyoyinsu. Idan da Allah zai ce ba ni ranka dan hidimar addini na, ka yadda zaka bayar? Ba ni dukiyarka dan hidimar addini, ka yadda zaka bayar? To in ka yadda, to farashin da za a biya ka da shi shine aljanna. To da ka daga cikin mutane akwai wanda sun yadda da wannan cinikin, sun kulla kuma sun siya, kuma Allah ya yi alkawarin zai biya, kuma Allah baya saba alkawari. Wa man awfa bi ahdihi min Allah, wa ya kai Allah cika alkawari? Babu. Shine Allah ya ce minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Daga cikin mu'minai akwai waɗanda suka gaskata wa Allah alkawarin da suka yi masa na cewa za su ba da rayuwarsu, za su ba da dukiyoyinsu don hidimar addininsa. Daga cikinsu ma har akwai wanda cinikin ya faɗa don yanzu har sun yi shahada. Daga ciki har akwai wanda cinikin ya faɗa don sun ba da dukiyar duka, abin da suke jira kawai a je lahira Allah ya biya su. To da haka Ubangiji ya ce lalle kamar yadda a cikin mutane akwai munafukai waɗanda ba sa addini da gaske, to kuma a cikin mutane akwai muminan ƙwarai, su kuma masu yin addini na gaskiya. Duk abin da suka faɗa maka a baki shine har cikin zuciyarsu. To shine Allah madaukakin sarki ya ce suna yin haka ne kuma ibtiga a maradatillah, dan neman yardar Allah, ba wai dan wani ya yaba musu ba.
Wallahu, lalle Allah, ra'ufun bil ibad, mai rangwame ne ga bayi. Ma'ana idan mutum ya yi wa Allah irin wannan bajinta, ba kuma ana nufin bayi da kurakurai ba, bayi da laifi ba, to ko yana da kurakuran ko yana da laifin, shi kuma Allah ya yafe saura. Irin abin da mutanen Badar suka yi, sahabban da aka je yaƙin Badar da su mutum 313 suka yi bajinta, suka tunkari mutum 1,100 da wani abu. A cikinsu masu doki kawai mutum biyu ne, wasu daidai da ne. Manzo Allah ya ce wa ma yudrika anna Allah tala ala ahli badrin fa qala i'malu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. Kin Allah ya kalli ɗan Badar da idan rahama ya ce duk abin da kuka ga dama ku je ku yi, na yafe muku, aljanna dai sai na ba ku, sai kun shiga. To shi yasa zaka ga wasu daga cikin wanda suka yi yaƙin Badar daga baya sun yi wasu manyan laifuffuka, amma duk da haka manzo Allah ya ce alƙawarin Allah ya tabbata a gare su, ba zai tayar ba. Daga cikin su aka samu Hatib ibn Abi Balta'a, ya je ya gaya wa kafiran Makka sirrin Annabi a ɓoye. Manzo Allah zai zo fatuhu Makka, Hatib ya rubuta wasiƙa a ɓoye, ya tashi wata mata ya sa ta sa wasiƙar a cikin gashin kanta ta kitso, ya ce maza ki je ki kai wa mutanen Makka, wanda wasiƙar tana da haɗari, tona asirin manzo Allah yake cewa zai kawo mutanen Makka hari. Kaga hukuncin wannan tun a zamanin annabawa kisa ne. Sayyidina manzo Allah Jibril ya zo ya gaya masa ga abin da Hatib yayi, annabi ya tura aka je aka tar matar a hanya, aka kamo ta, aka kawo ta, aka bincika ta, aka kama ta da wasiƙar, aka kira Hatib, me yasa kai wannan? Umar tun kafin a yi hukunci ya ce ya ma'aikin Allah, banni in sare masa kai, munafiki ne. Sai manzo Allah ya ce a'a, ya je yaƙin Badar, tabbas abin da ya munafurci ne, amma sawun giwa ya take na raƙumi. Allah ya san zai wannan, amma ya ce ya bashi aljanna. To haka nan ga Qudama ibn Maz'un. Qudama ibn Maz'un ya je yaƙin Badar, amma wata rana aka same shi ya sha giya yayi tatil a zamanin Sayyidina Umar. Aka kamo shi, aka kawo shi gaban Sayyidina Umar. Umar ya ce kai da kai muka je yaƙin Badar fa, amma ka sha kai tatil. Ya ce eh ranka ya daɗe, ai ba laifi. Ya ce ba laifi. Sai karanto aya, laysa alal ladina amanu wa amilus salihati junahum fima da'imu idza mattaqaw wa amanu wa amilus salihati thumma taqaw wa amanu thumma taqaw wa ahsanu. Sai na Umar ya girgiza kai, ce Allah ne iko. Ya ce to ku je ku yi masa bulalarsa, amma dai dan aljanna ne. To shine Allah ya ce ma'ana shi mutum idan yayi wa Allah wata bajinta, wanda wannan darajar zaka ga sahabbai kaɗai ke da ita, dan yanzu ƙofar ta ta rufe, yanzu kai ba ka da wani hanyar da za a zo a ce maka wani dan aljanna ne, yi abin da ka ga dama. Amma su tunda annabi yana tare da su, kuma suka yi bajintar a lokacin da wani bai taɓa yin irinta ba, a lokacin da bajintar ta fi tsada, to sai Allah ya musu wannan tukuicin mai girma. Sai manzo Allah ya ta gaya musu, kai wani dan aljanna ne, kai wani dan aljanna ne, kai wani dan aljanna ne. Shine Allah ya ce wallahu ra'ufun bil ibad, Allah mai rangwame ne ga bayi. Dan kar ka ji an ce sahabi wani dan aljanna ne, kuma wata rana ka ci karo da wani laifi da ya aikata ka ce ayya kuma zai yi haka, to waye ce maka dan aljanna baya laifi? Amma sun yi bajintar da tuni Allah ya ce na yafe muku, duk abin da za ku yi ku yi, na yafe muku. To kuma yadda za ka gane cewa su ɗin na gaske ne, a lokacin da aka ce musu ‘yan aljannan ne, ba su kuma zage sun yi ta saƙo ba fa. A'a, Umar ɗan Khattab yana cikin asharatul mubashshiruna bil janna, certificate na aljanna annabi ya ba Umar ya fi sau nawa, amma Umar yana zage dantse wajen ibada. Matarsa take ce da shi ka sauƙaƙa wa kanka mana, ibadan nan dan aljanna ake, kai kuma annabi ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba ya ce kai ɗan aljanna ne. Sai ce wallahi ko na ga kafata ta dama ta shiga aljanna, in ta hagun bata shigo ba, ba zan daina wa Allah abin da yake so ba. Ya ce domin Allah shi ya ba da aljannar, idan ya ce Umar fita, cire daman koma baya, waye sai ya ce sai na shiga gidan waye? Na Allah ne. To wannan shine hakikanin sanin Allah. Amma a yau kaga abin da mutane suke yi, ba wani mala'ika da ya zo ya ce maka fa kai dan aljanna ne, amma kaga yadda mutane suke shuka tsiya. A ce an bashi wani lazimi, an bashi wani wurdi, shi wurdin ma sai ana sabo, in ba a yi ba a balansin. Wannan alama ce ta taɓewa, alama ce ta rashin rabo. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.